Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowane lokaci da na saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi domin kiwon lafiya, ku nema ku haɗa da kanku. To yau ma gani ɗauke da wani bayanin. Yau zan yi mana bayani ne akan goruba, bishiyar goruba, muhimmancinta da amfaninta ga lafiyar ɗan adam. Amma kafin na muku bayanin ta, idan zuwanku na farko kenan wannan channel ɗin namu, muna barar subscribe, ku danna mana subscribe, ku haɗa da ƙararrawar sanarwa domin samun dukkan bayanai da zarar mun ɗora a YouTube a sanar da ku ba da jinkiri ba. Muhimmanci da amfanin goruba ga lafiyarmu. Goruba tana da amfani, tana da muhimmanci ga lafiyar ɗan adam, wacce Turawa suke kiranta Don Plum fruit. Wato goruba tana da tarihi sama da shekaru 5,000 da suka wuce. Tana da tsohon tarihi. Masu bincike a ƙasar Misira ƙarƙashin jagorancin Zahi Hawass sun taɓa gano wasu kwanduna guda takwas cike da goruba a ƙabarin wani tsohon fir'auna na ƙasar Misira mai suna Sarki Tutankhamun a shekara ta 2007. Wannan ya nuna tun zamanin fir'auna ana amfani da goruba wajen magani da kuma tsafe-tsafe. Goruba dai asalinta daga Afirka take, kuma ana samunta a ƙasashe da dama irin su ƙasar Benin da Burkina Faso da ƙasar Cameroon da kuma Jamhuriyar Tsakiyar Afirka da ƙasar Chadi da ƙasar Congo. Ana samunta a ƙasar Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Democratic Republic of Congo da ƙasar Egypt da kuma ƙasar Eritrea. Ana samunta a ƙasar Ethiopia da kuma ƙasar Gabon da ƙasar Gambia da ƙasar Ghana da kuma ƙasar Guinea Bissau. Ana samunta a ƙasar Kenya, ana samunta a Liberia, ana samunta a Mali, ana samun goruba a ƙasar Mauritania, ana samunta a ƙasar Nijar, ana samunta a ƙasar Najeriya, ana samunta kuma a ƙasar Senegal, ana samunta a ƙasar Sierra Leone, ana samunta a ƙasar Sudan, sannan ana samun goruba a ƙasar Tanzania da kuma ƙasar Togo. Sannan tana da asali a ƙasashen Larabawa irin su Saudi Arabia da ƙasar Yemen da ƙasar Syria da kuma ƙasar Isra'ila. Saboda ganin yadda Allah ya albarkace mu da goruba, shi yasa na gutsuro bayani game da amfaninta, yadda za a yi amfani da ita ta ɓangaren neman waraka daga wasu cututtuka da suke damun al'umma. Wato ƙasashen, wato kamar irin mutanen ƙasar Misira, kamar yadda na faɗa a farko, suna amfani da ita, sun kasance suna amfani da ita shekaru dubbai da suka wuce wajen maganin gargajiya. Wato dubban shekaru da suka wuce sun kasance suna amfani da ita wajen maganin gargajiya. Goruba tana ƙunshe da sinadarai masu sauƙar da hawan jini da kuma magance fitsarin jini. Wato akan jiƙa ko kuma a dafa 'ya'yan ita goruban nan. Idan aka dafa su, amma waɗanda suka nuna masu zaƙi ake so, ana sha kamar shayi don maganin hawan jini. In mutum ya jure shan wannan, 'ya'yanta masu zaƙi nunannu ana dafa su a sha. In mutum ya jure shan wannan, insha Allahu shi da hawan jini za su yi bankwana, zai warke ya samu lafiya insha Allahu. Sannan sassaƙen gorubar kanta idan aka sassaƙo ta, magani ne kasadin mujarrabin na fitsarin jini, wato bilhaziya kenan. Garin goruba kuma akan yi amfani da shi wajen tsayar da jini, wato idan mutum ya ji rauni, ya ji ciwo, jini na ta zuba, to ana zuba garin goruba yana tsayawa nan take, Cikin ikon Allah. Mutanen ƙasar Mali sun kasance suna salala, wato kunu da ake da ƙaura irin dawan nan da goruba. To ita garinta ne ake salala da shi, da sassaƙen bishiyar goruba. Wato a sassaƙo bishiyar goruba sai a yi garinsa, sai a yi salala. Sai suna shafawa a ƙirji. Su mutanen ƙasar Mali kenan. Suna shafawa a ƙirji domin sauƙaƙa ciwon ƙirji kenan. Sannan jus da ake yi na goruba, yawan shansa yana maganin wato tsinka-tsinka. Maganin tsinka-tsinka. Sannan kuma ganyenta, shi ganyen gorubar kansa, idan aka ɗebo aka dafa shi, mutanen Sudan dai suna amfani da shi, wato mutanen ƙasar Sudan. Suna ɗebo ganyenta suna dafawa, suna amfani da shi, suna wato wajen wanke idanu. Ana wanke idanu da shi, wato yana maganin masassarar ido ko kuma himam aini wanda suke kiran shi da Larabci kenan, himam aini kamar yadda suke kiransa. Sannan bincike kuma ya nuna cewa yawan cin goruba yana wanke ciki da kuma tsaftace jakar fitsari wato bladder. Sannan yana sauƙaƙe fitar fitsari da kuma rage yawan hawan jini. Don haka masu hawan jini da dai kuma sauran matsalolin da aka ambato, sai ku nemi goruba a garzaya inda ake sai da ita da duk wani waje da ake tunanin za a same ta, sai a je a neme ta domin yin amfani da ita domin neman waraka a wajen Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya ingantatta. Idan an yi amfani da kowane magani da muke bayarwa an dace, Allah ya ba da sauƙi, sai a daure a yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam abin da ya sawwaƙa. Naku Musa Muhammad Gyara Kayanka da na kawo muku wannan cikakken bayani akan goruba. Mai lambar waya 08036472402. Domin neman ƙarin bayani ko kuma wata matsala ta daban, za a iya kirana a wannan lambar waya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.